أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام alaikum ورحمة الله تعالى وبركاته. Al'umman duniya mai albarka, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani kowa da kowa fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, har kullum kuna tare da Malam Usama na Annabi, masanin ilimin a ramli da hisabi, da wanda yake kawo muku kullum bayanai akan aure da kuma burjai da sauran sana'o'i da sauransu. Insha Allahu rabbi mun tsaya a wannan bigire ne, a wannan mataki, a wannan rana mai albarka. Yau za mu yi bayani ne akan auren gidan takwas insha Allah. Sai a tsaya a saurara a ji, saboda duk cikin aurarrakin da muke da su ba su irin aure wanda yake da ƙa'idoji wanda ya kamata ‘yan uwa a tsaya a kiyaye kamar auren gidan takwas. Ana cewa sa'idi ne, amma fa yana da ƙa'ida sosai masu tsauri, wanda wajibi ne duk wanda zai ta'ammuli da wannan aure ya san waɗannan ƙa'idojin. To ɗan uwa, ka rage sauri, ka rage hanzari. Kar a manta dai a wannan bidiyo a dinga a liking, a subscribe. Insha Allahu rabbi za a dinga samun kuma a sharing, za a dinga samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura insha Allah. Shi kuma sharing a dinga yi don yan uwa masoya manzon Allah su amfana. To insha Allahu rabbi bayanin mu yau dai akan auren takwas ne kayan da muka fara a farko. To malamai sun yi maganganu da dama akan auren gidan takwas. Tabbas auren gidan takwas wasu malaman sun ce sa'idi ne, wasu kuma suka ce mumtajizi ne. Amma dai malaman da suka tafi akan ɓangaren sa'idi ne sun fi yawa, saboda masu amfana da auren sun fi waɗanda ba sa amfana da shi yawa. Insha Allah rabbi zan kawo muku bayani a cikinsa dalla-dalla. Sai a yi haƙuri a saurare mu insha Allah. To auren takwas tabbas malamai suka ce aure ne mai albarka wanda ake samun soyayya na gaskiya da jin ƙai da tausayi a tsakanin ma'auratan, mata da miji. Tabbas ana samun wannan a gidan takwas. Sannan kuma kamar yadda muka faɗa, yana da ƙa'ida kuma yana da doka, saboda an fi son mutumin da zai yi wannan auren takwas ya kasance a ɗan boko ne, ko kuma ma'aikacin gwamnati ne, ko mai aikin ɗamara ne, ko malami, ko mawaƙi, ko ɗan fim, ko mai sana'an hannu, wanda insha Allahu rabbi duk wanda ya yi wannan, in Allah ya so ya yarda, zai samu ɗaukaka sosai na ban mamaki. Duk wanda ma yake aikin gwamnati ga baya samun promotion, to in dai auren takwas insha Allahu rabbi, ko yana wani aikin ɗamara ko dai wani aiki dai daga cikin kamfani ya ga baya samun cigaba, ba a samun ƙarin matsayi, insha Allahu rabbi in yi auren takwas, ko musulmi ko kirista, har da fegan ma, in dai Allah ya sa samun malaman na ƙwarai suka haɗa mar wannan aure, insha Allahu rabbi zai samu ɗaukaka kuma zai dinga samun ƙarin matsayi kuma zai samu alkhairai, za a san shi fiye da yadda yake tsammani. To da yawa idan malami ya auren takwas ko sha'iri, za ka ga ana samun wasu manya su dinga biya masa kuɗi yana zuwa ƙasashen waje. Wani ma ga ya ta samun zuwa Saudiya ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka taslan wannan aure. In kuma mutum yana kasuwanci baya fita ko ina, ko kuma yana wata harka da baya samun zuwa ƙasashen waje, to insha Allah rabbi in ya auren takwas da zai dinga samun daman fita ƙasashen waje, zai kuma samu ci gaba sosai a rayuwa. Sannan kuma malamai da dama sun yi bayani akan cewa shi auren takwas, kamar yadda na faɗa, banda ɗan kasuwa. Idan kana kasuwanci, ɗan uwa Alhaji, in dai kana kasuwanci to ka kiyaye auren takwas, ba naka ba ne. Saboda in dai mutum ya auren takwas yana kasuwanci, to gaskiya kuɗaɗen mutane za su dinga narkewa a hannunsa, za a dinga bin shi basussuka. Zan kawo wani misali, a min afuwa, kamar shugaban ƙasarmu da ya gabata, Janar Muhammadu Buhari, da shi da Aisha auren takwas ne, kuma Buhari kasancewa ya samu ɗaukaka a rayuwa. A min afuwa, ba al'amarin siyasa ba ne, misali ne, ba inda ba a kawowa. Buhari ya samu ɗaukaka a gidan soja. Sannan kuma duk shugabannin da aka yi na ƙasashe na ƙasar nan, babu wanda ya yi yawo kamar inda Buhari ya yi. Ya fita ƙasashe, an san shi a gurare da dama. Kuma aikinsa in ka bincika shi ma, ka bincika tarihin aikin, za ga ya samu ɗaukaka. Da wannan da shine misalin a taƙaice.
da muka kawo muku a ta ɓangaren 'yan siyasa, saboda ku ji ku tabbatar. Insha Allahu rabbi za mu ci gaba da bayanin. Sa'annan kuma wasu malaman suka ce auren takwas suna ganin tsaka-tsakiya ne, amma gaskiya a wajen masu aikin gwamnati da sauran 'yan siyasa da kuma malamai ba sa'idi ne gaskiya. An fi amfana da yawa da shi. Eh, amma kamar yadda na faɗa, 'yan kasuwa ba sa yin wannan aure, saboda in suka yi aure komai nasu yana lalacewa a cikin ƙanƙanin lokaci. Sai ka ga mutum ma ya koma karɓan bashi, Allah ya kiyaye. Hidiman da ka fi ƙarfin ta zai ga ya zo ya fi ƙarfin ka, ka koma ana bin ka basussuka. Allah ya kiyaye mu. Wannan a haƙƙin ɗan kasuwa kenan. Eh, sannan kuma a haƙƙin wanda ba ɗan kasuwa ba, sai ga Allah ya ba mutum ɗaukaka cikin ƙanƙanin lokaci. Amma in aka yi rashin sa'a, mun yi bayani mun ce akwai soyayya da tausayi da jin ƙai, amma fa in aka yi rashin sa'a akwai matan da za ka ga bini bini duk abin da ya faru sai ga sun je sun kai ƙara gidansu. Wannan ana samun wannan, in ka yi wannan sai ka yi haƙuri. Ina da wannan halin wani lokacin za ka ga duk abin da ya faru mace tana yawan zuwa gidansu, kuma ana yawan kai ƙara gida, duka ana yawan yin haka. To kada mu yawaita, bara mu ci gaba. Mun yi bayani a baya da yawa akan auren takwas. To idan kana kasuwanci, wasu malaman sun ce za ka iya haɗawa da aikin gwamnati, amma dai mafi maslaha, tunda dai an gaya maka kai ɗan kasuwa ka kiyaye wannan, to ka kiyaye ɗin. Don wallahi in ba ka ba, Allah ya kiyaye, za a shiga yanayi na bashi. Kaga kuma ana kasuwa da bashi ai ba labari. To idan kana aikin kamfani kai auren takwas, insha Allahu rabbi harkoki za su daidaita. Kuma komai kake idan kai auren takwas, insha Allahu rabbi za ka ga ɗaukaka. Insha Allahu rabbi. Wannan dalilan da muka kawo da cewa masu amfana da sauransu shine yasa wasu malaman suke ganin auren takwas shi ma sa'idi ne ba na hisi ba. Eh, kuma waɗanda suke amfana da shi sun fi waɗanda ba sa amfana da shi yawa. Eh, shi yasa wasu malaman suke ganin mai kyau ne, musamman ko wajen zaman lafiya haka za ka samu mata suna da haƙuri sosai da juriya, kuma suna yi wa miji biyayya sau da ƙafa, musamman idan Allah ya sa burji ya haɗu duka za a samu wannan zaman lafiya da sauransu sosai. To akwai masu yin wannan auren, kar ku manta, ɗan siyasa, malami, ko mai aikin gwamnati, ko ɗan kasuwa, ko mai aikin banki, ko mai aikin gidan rediyo, ko mawaƙi da sauransu dai da dama. In kai auren shi gaba ɗaya kawai a dunƙule auren samun ɗaukaka ne a duk wata harka da kake yi. To za mu taƙaita a nan saboda bayanan suna da yawa. Masu buƙatan a musu bincike akan aure don san wani irin aure ya kamata su yi don samun ci gaba da alkhairai, ko kuma sanin burjinsu, ko sanin irin sana'o'in da ya kamata su yi, ko kuma bincike akan rayuwarsu don su san menene matsalolinsu, me yake tunkarowa saboda su dage da addu'a, ko kuma a taimaka musu da wasu abubuwan na addu'o'i insha Allahu rabbi. Masu buƙatan wannan za su iya tuntuɓar mu da lambobi wanda za mu faɗa a gaba insha Allah. Sannan masu buƙatan zoben burjinsu na dafa'i da jalabi, insha Allahu rabbi za su iya tuntuɓar mu kai tsaye ta lambobi da za mu faɗa a gaba insha Allah. Akwai zoben burji, shi yana aiki ne a ɓangaren dafa'i da jalabi, ma'ana kariya daga dukkan sharri da kuma jawo arziki. Sannan akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki biyu, shi kuma tauraron ɗan adam ne na samun ɗaukaka da buɗi a rayuwa da samun ƙarin matsayi a duk abin da kake yi. A taƙaice kenan saboda kar bidiyon ya tsayi. Sannan akwai kuma na Ismullahi Al'azam mai aiki 100 ba ɗaya. Duka wannan zoben insha Allahu rabbi shi kuma yana maganin rariyan hannu, jifa, maita, kambun baka, karya laƙani da sauransu. Da ayyuka suna da yawa da kuma alkhairai ta yadda baka tsammani ba za ka ga ana ta kawo masu. To wannan kenan dai a taƙaice, aiki 100 ba ɗaya yake. To ga mai buƙata za su iya kiran mu ta waɗannan lambobi kamar haka: 090 21 86 93 10, ko ta WhatsApp za a iya tuntuɓar mu ta wannan lamba kamar haka: 080 60 59 34 86. Masu buƙatan kawo mana ziyara kuma sun zo ƙasar mu Najeriya, za su iya samun mu a cikin birnin Kano insha Allahu rabbi. In a zo da local government ka tambaya ina ne Gobirawa Kandishe, gidan Malam Sani mai ishiriniya, Insha Allah rabbi za a kawo ka. Kar a manta a yi liking, a yi sharing, a yi subscribe domin yan uwa su amfana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.